أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Arba'un Hadis wanda muka fara karatu, wanda muna fatan Allah ya sa abubuwan da muke faɗa su amfani mu, su amfani waɗanda suka saurara. A kurakuran da suke faruwa a ciki, muna fatan Allah shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Darasin na yau ya yi daidai da ranar Jima'a 14 ga watan Sha'aban, hijira 1440 daidai, wanda ya yi daidai da 19 ga Afril, wato 2019, wanda jiya wajen karatu darasi sai Alhamis tana cikin zuciyata sai na ambaci jima'a, jiya na ce jima'a. Wannan da ji mutum ya san cewa a kuskure ne wanda ya zo na baki. Muna fatan dai Allah shi yafe muna. Na'am, darasin wannan shine na takwas insha Allah. Za mu tashi hadisi na 10. Alhadisul ashir, hadisi na 10. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan hadisi an karɓo, ya zo an karɓo shi daga Abu Huraira, Allah shi ƙara yarda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah madaukakin sarki mai tsalki ne, la yaqbalu illa tayyiban, bai amsan ibada sai mai tsalki. Ƙazama ibada Allah bai sonta. Inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Kuma lalle Allah ya umurci muminai da abin da ya umurci manzanni da shi. Irin umarnin da yawa manzanni, to yawa muminai irin shi. Faƙala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Allah ya kira manzanni ya ce, ya ayyuhar rusul, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, in za ku ci abinci ku ci daga daɗaɗa, ku ci halak, wa'malu saliha, kuma ku yi aiki na ƙwarai. Ku ci halak wajen abinci, wajen aiki, kuma ku yi amalan salihan, ku yi aiki mai kyau. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa yana mai cewa, ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, wajen cin abinci, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku, ku ci halak, ku nisanci haram. Sau da haka wato mutum ya yi ƙoƙari wajen abincin shi ya kiyaye, ya nisanci haram gwargwadon iyawar shi, sannan ya yi amalan salihan, aiki mai kyau. Halal bayyana take kamar da mun karanto baya, kuma haramun bayyana take. To tunda Allah ya sa bayyane suke ba ɓoye suke ba, mutum yi sanci haram, yi ƙoƙarin cin halal. Aiki na ƙwarai ko shine kai aikin da Allah ne ya ce a yi shi, ko manzon Allah ya ce a yi shi. Wajen karantarwa, wajen yin aikin nan ka bi karantarwa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya manzon Allah ya yi shi ko ya ce a yi shi. Abu na uku, ka yi wannan aiki don Allah ya biya ka, ka yi shi don Allah kawai. To wannan shine ke zama amalan salihan. Ka yi shi da umarnin Allah ko umarnin manzon Allah, ka bi karanta wa manzon Allah wajen yin wannan aiki, kuma ka yi don Allah ya yi masa kayya, sannan ya zama amalan salihan. Summa zakara rajula, sannan manzon Allah ya ambaci wani mutum yutilu safara, ya yi tahiya mai tsawo, ya tsawaita tahiya, ash'asa agbara, wato Ya yi ainihin bici bici bici, ya yi ƙura, ya yi gizo gizon nashi ya yi ƙura, gashi ya yi gashi, gashin ya yi ƙura, da jikin shi duka ya yi ƙura saboda wahalar tahiya. Ya muddu yadaihi ila sama. Tare da haka tahiya, wato tahiya wani abu ne wanda ake amsan addu'a a ciki. Allah na amsan addu'an matafiyi. Sannan tahiyan nan zuwa waje mai alhorma, Allah na amsa addu'a waɗannan wurare masu alhorma, Makka da Madina. Waɗanga sharuɗa sun cika. Ya ɗaga hannu yana cewa, ya Rab, ya Ubangiji, ya Rabbu, ya Ubangiji. Yana roƙon Allah bukatun shi tare da yayo tahiya mai nisa zuwa wajen aikin ibada. Wa mat'amuhu haramun, abincin shi haramun ne. Wa mashrubuhu haramun, abin shan shi haramun ne. Wa malbasuhu haramun, abin ɗaurin shi haramun ne. Wa guziya bil haram, an ci da shi da haram, komin shi haram. Fa anna yustajabu la, yaya Allah zai amsa mishi komin shi haram? Saboda haka yana daga sharaɗi na amsan addu'a mutum ya nisanci haram, mutum ya yi ƙoƙarin amfani da halak. Kun ga duk aiki da ya zama na ibada, ibada maliya, to idan mutum ya yi wannan ibada da haram, to Allah bai son wannan ibada, in dai ibada maliya ce, saboda akwai ibada maliya, akwai ibada badaniya. Ibada badaniya, misali ɓarawo in yayi sallah, ba ca sallar shi ba ta yi ba, amma in ya sato kuɗin wani ya yi sadaka ba yi da lada. In ya sato kuɗi ya gina masallaci ba yi da lada, amma in ya yi sallah yana da lada. Ko da kishi ɓarawo ne, sallar shi ta yi, ba ka ta sallar shi ba ta yi ba, amma da ya yi sata ya yi sadaka da kuɗin satan nan, to yanzu ibadar da ya yi maliya ce, ta dukiya ce, to Allah bai son wannan ibada. Kamar yadda idan mutum ya sato rago ko ya kwato ga wani ko ya yi kowace irin dumburkakiya ya samu kuɗin shi ta hanyar haram, ya sai rago ya yi layya, ba yi da layya, Allah bai son wannan layya. Saboda mi? Layya ibada ce maliya, ibada ce wadda ake yi da dukiya. Idan ka sato rago ka yi layya, layya ka ba ta yi ba, ka dai ci nama. Haka nan haji ya jama'a ibada ce maliya wadda ake sa dukiya a yi. Idan ka ya haji da dukiya ta haram, ba ka da haji, ka yi aikin banza, saboda haji ibada ce wadda ake yi da dukiya. Duk wata ibada wadda ake yi da dukiya, in ka yi ta da dukiya haram, wannan ibada Allah ba ya son ta. Allah ya samu gane. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito shi. Idan muka duba sharhin hadisin, yu'allimuna ar-rasulul Hakim, wato manzo mai hikima yana sanar da mu anna Allah Tabaraka wa ta'ala munazzahun an kulli naqasin. Allah ana tsalkake shi daga kowace irin tawaya. Wa annahu wajibun fi haqqihi kullu kamalin, sannan wajibi ne a cikin haƙƙin Allah dukkan cika yaliqu bi zatihi al-muqaddas, wanda yake dacewa da zatin shi mai tsarki. Minhu alkhairu kulluhu, alkhairi gaba ɗaya daga Allah yake. Wala yaqbalu min ibadihi qawlan aw filan illa ma huwa khair. Allah bai karɓa daga bayan shi wata magana ko wani aiki sai wanda ya zama na alkhairi ne, an yi shi da halak, sannan Allah ka karɓa. Wallahu ta'ala hina ma khataba rusulahu bi akali ta'at bi akali tayyibat, lokacin da Allah madaukakin sarki yayi magana da manzannin shi cewa su ci halak, su ci abu mai daɗi, halak kenan. Wa fi'li ta'at, kuma ya umarce su da aikata ayyuka na da'a. Khataba bi hadha aidan ibadahu almu'minina, yayi wannan magana kuma zuwa ga bayin shi mu'minai. Taswiyatan bainal ibadi fi kulli ibadatin yuriduha, domin ya daidaita bayan shi cikin kowace ibada wadda yake so a yi, wa yarda an fi'liha, kuma ya yarda da aikata ta. Wa yadribu lana ar-rasulu masalan ala hada, manzo Allah yana buga muna misali akan wannan. Yace fa rubba insanin kharaja min baitihi musafiran, Wato tana yiwa akwai wani, wato akwai wani mutum wanda ya hita daga gidan shi, ya hita yana mai tahiya ila da'ati rabbihi, zuwa ga yi ma ubangijin shi biyayya, aikin alhairi. Wa yatulu bihi safar, ya yi tahiya mai nisa da wannan ainihin wato niyya tashi na je yayi aikin alhairi. Wa yatalabbadu sha'ruhu wa yattasikhu jasaduhu, gashin shi ya durmuye, jikin shi ya yi kura. Taqarruban bi hadha ila rabbi, wannan tahiya kuma yana yin ta ne domin ibada ga ubangijin shi. Fa idza asabahu makruhun aw talaba khairan, amma idan ya zama wani abu wanda bai da daɗi ya same shi ko kuma yana biɗan wani alkhairi, rafa yadayhi da'iyan, sai ya daga hannun shi yana mai addu'a. Alhali wa kana ya'kulu harama, ya kasance haramun ne yake ci, wa yashrab harama, kuma yana shan haram, wa yartadi harama, kuma yana lulluɓa haram. Fanama jasaduhu min harami, jikin shi ya ƙaru, ya yi ƙiba da haram. Na'am. Wa na'am, fa kaifa yastajibu Allah du'a'ahu, yaya Allah zai amshi addu'a shi? Ya ci haram, ya sha haram, ya yi ƙiba da haram, ya ɗaura haram. Wa huwa tayyib, alhali ko Allah mai tsarki ne, allazi la yaqbalu illa tayyiban, bai karɓa sai mai tsarki. Ya za a karɓi addu'a wannan? Ad-durusul mustafada min al-hadisi, wato abubuwan da za mu fa'idodin da za mu iya samu cikin wannan hadisi in ji malam. At-taqarrubu ila Allah bil halali, wato kusanta ga Allah ayi ibada bil halali da halal, wal amal tayyib da aiki mai kyau. Huwa at-taqarrubu al-haqiqi, wannan shine kusanta ga Allah na haƙiƙa, allazi yaqbaluhu Allah, wanda Allah ke karɓa. Kenan amma idan mutum yayi taqarrubu da haramun, Allah bai so. Abu na gaba, la tuqbalu ibadatun wa sahibuha qa'imun 'ala al-ma'siya, wato ba a karɓan ibada, duk wata ibada wadda mai wannan ibada yana tsaye, ya tsaya bisa ga sabo, fi nafsil ibada, a cikin wannan ibada da yake yi akwai sabon Allah ciki. In kanat maliya, idan ainihin wato ibada ta zama ta dukiya ce, kamar yadda na ba da misali, ibada ce yin layya kai da dukiya haram, zuwa haji ibada ce mai ƙarfi mai fa'ida kai da dukiya haram, fa anna yastajibu Allahu lak. Abu na gaba, alharamu wato ya hajibul muslima an rahmati rabbih, haram tana kare mutum daga rahmar ubangijin shi. Allah ya tsare mu da haram. Sannan adamul istijabati min su'i af'alina, idan muka roki Allah bai amsa ba, to wannan ya samu asali ne daga mummunan wato ayyukanmu. Walaysa min Allah, ba daga Allah ba ne. Ka roki Allah bai amsa ba, to daga gare ka ne, laihin da daga gare ka, sai ka binciki kanka. Min shuruɗin du'a'i, yana daga sharuɗa na addu'a, salahul muslimi wa tibu aishihi, mutum ya zama mutumin kirki kuma ya zama abin da yake ci halal ne. Wannan yana daga cikin sharuɗan amsa addu'a. Allah ya samu, Allah ya fahimtar da mu. Hadisi na gaba, alhadisul hadi ashara, hadisi na 11, an Abi Muhammadin Alhasan ibn Ali ibn Abi Talib. An karɓo wannan hadisi daga Abi Muhammad, wato Abu Muhammad Hasan ibn Ali, Hasan dan Ali ibn Abi Talib, sibti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, shi ka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dan diye shi kenan, wa raihanatihi, kuma dan lelen shi wanda yake jin shi sosai, radiyallahu anhuma, Allah shaida da su, kala ya ce, hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, na haddace daga manzon Allah, na kiyaye manzon Allah yana cewa da'a ma yuribuka ila ma la yuribuk, ka bar abin da kake shakka ka tafi zuwa ga abin da baka shakka. Ya ce raihanatihi, wato ɗan lelen shi wanda yake so. Asalin raihana wato wani nabat ne mai kamshi, hure mai kamshi. Wato kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato Alhasan wal Husayn huma raihanataya min ad-dunya, kenan su wani abu ne kamar wani hure mai kamshi wanda in ka gane shi idon ka ka natsu ka ji daɗi kuma ka taɓa ka ji kamshi. To wannan Hassan da Husaini raihanataya min ad-dunya, shi yasa aka ce wa raihanatihi, Da Hausa sai ka ce ɗan lelen shi, wato wanda yake so sosai. Na'am. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da'a ma yuribuka ila ma la yuribuk. Duk abin da kake shakka cikin sha'anin addini ko wajen ci ko sha, to abin da kake shakkan halal ne ko haram, to bar shi ta higa abin da baka shakkan halacce shi. Wannan hadisi Tirmidhi ya ruwaito shi da Nasa'i. Shi Nasa'i ya ce hadisi ne wato hasan sahih, hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Yuhazziruna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam min al-wuqu'i fi ma lam ta'ti bihi shari'atul Islami. Wato manzo Allah yana tsoratar da mu akan aikata abin da shari'ar musulunci bata zo mu da shi ba. Fa idza shakka al-muslimu fi amrin, idan musulmi yayi shakka cikin wani al'amari, ai fi shubha, akwai rikici cikin min jihatil jawazi, ta hanyar halacci, to wannan yana da kyau falyatajannibhu, ya nisance shi. Duk abin da kana da shakka wajen haramcin shi, to ka nisance shi. Waliyantaqil minhu ila fi'li ma yatma'innu ilayhi qalbuhu, mutum ya tayi zuwa ga aikata abin da zuciyar shi ta natsu gare shi. Nan lokacin ya cika ko da sharhin hadisin bai kare ba. Muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, ya amfani wasu ka saurara. Kuskuren da mun kai ciki Allah shi ya fi mu ya fahimtar da mu abin da mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.